أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai masu kallonmu da sauraronmu, muna miƙa sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka bisa ƙaddarawarsa da ikonsa ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce take dacewa da 6 ga watan 9 shekara ta 2025 miladiya, wanda kuma yake dacewa da 12 ko 13 ga watan 3 shekara ta 2000, shekara ta dubu ɗaya kai da 447 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. A gurguje ‘yan uwa, muna tafe da gagarumin karatun nan namu tare da Sheikh Imamu Rashid Ghana, ko ka ce Kano Hotoro, mai taken sunna ko fitina. Yau muna zama na shida ne insha Allah. Wanda kuma insha Allahu Sheikh na ga yana cike da bakin nasa har motsawa yake tun kafin ma dama ta zo gare shi, saboda akwai maganganu masu tarin yawa. Wannan wani wata kwana ce wadda akwai abubuwan da Sheikh ya zo mana da su masu matuƙar tasiri waɗanda za su amfanar da mu. Saboda haka ‘yan uwa a yi ƙoƙari a yi sharing saboda a samu saƙon ya kai inda ake so ya kai insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Siraj, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci Sheikh, da fatan Sheikh yana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau kalau insha Allah, ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. To Sheikh, ga shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko an ƙara shigowa wannan gida namu mai albarka karo na shida a wannan karatu namu mai taken sunna ko fitina insha Allah. Ba mu san Sheikh da me ya shigo ba yau, insha Allah za a iya farawa.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Wa ba'du, yan uwa al'ummar musulmai, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin sake kasancewa da ku a wannan shafi namu mai tarin albarka na Muslim Umma, wato da ke Suleja Media Group, domin ci gaba da karatunmu da muka saba gabatarwa mai taken sunna ko fitina, inda mun yi kashi na biyar, yau za mu ci gaba daga kashi na shida. To bayan wannan takensa na sunna ko fitina, shi na yau kuma yana da nashi taken na musamman. Wanda taken karatun na yau shine idan fitsari banza ne, kaza ta yi. Raddi ne zuwa ga wasu gaggagaggan munkirai wanda sun taru a nan garin Kano suka dinga rashin mutunci a gadon ƙaya. Sannan suka koma suka ƙara taruwa a Kaduna. Nan ma aka dinga yi wa Allah rashin kunya. Manya-manya gaggan munkirai masu ƙaryar sunna suka taru suka dinga yi wa Allah rashin kunya a Kaduna. Wato, dalilin da ya sa muka ce suna wa Allah rashin kunya, wannan taron da munkirai masu ƙaryar sunna suka yi a Kaduna sun yi ne saboda nuna gazawar littafin Allah da kuma zambo da cin fuska da cin mutunci da ɓatanci ga masu bin littafin Allah. To kaga wannan taro Allah ne kai tsaye, faɗa ne da Allah, tunda dama Allah ya ce, zarni, wato fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Mu da muka ji munkirai masu ƙaryar sunna za su yi taro a Kaduna na ƙoƙarin jira wa littafin Allah da mabiya Alƙur'ani, to wannan abu ya mana daɗi, saboda mun tabbatar da cewa ba a faɗa da Allah a sha. An zo gabar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai nuna musu ƙarfin ƙudurarsa. An zo gabar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai nuna wa munkirai masu ƙaryar sunna ƙarfin ikonsa da izzarsa da ƙudurarsa, da nuna musu wane ne shi. Tunda dama wannan al'amura da ake da gangan suke yi. Wato tunda aka zo da awar Alƙur'ani, Allah ya kawo mu zamani suka fahimci tana yin ƙarfi, tana shiga lungu da saƙo. Al'ummar musulmai suna fahimtar wannan da'awa, suna jin daɗi, ana sambarka. Mutane gabas da yamma, kudu da arewa suna zuwa su bi Alƙur'ani mai girma. Jama'a, a duk wannan walima da aka yi ta tafsirin Qur'ani bil Qur'an da Sheikh Yahaya Masussuka yake gabatarwa, wanda an daɗe ana yi wa musulmai ƙarya, munkirai masu ƙarya suna sun daɗe suna wa musulmai ƙarya, ana gaya musu ai Alƙur'ani ba zai fassaru ba, dole sai an haɗa da littattafan hadisi, sai an haɗa da sunna. Wataran sunna su ce mata ita ce hadisi, wataran sunnar a ce mata hikima, wataran a ce sunnar ita ma wahayinta aka yi. Ai Allah ya ce utitul Qur'ana, hadisi ya ce utitul Qur'ana, wai annabi ya ce wa mithluhu ma, saboda haka ita ma sunnar ta wahayinta aka yi. Wani lokacin zo su ce ai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ne, bayanin Qur'ani ne, wannan shine sunna. Wani lokacin a zo a ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu, maganar ganima da ake so ita ce sunna. Wani lokacin su zo su ce ai fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, shine sunna. Wani lokacin su ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, ai wannan shine sunna. Wani lokacin su zo su ce atiyu Allah, ai wa atiyu rasul shine sunna. Wani lokacin a zo a ce ai min qaulin ne aw fi'lin aw taqririn huwa ma udifa ila nabi, raba wa annabi akai shine sunna. Wani lokacin su afka wa mutane da kafirta su da fitar da su daga musulunci su ce shine sunna. Wata ran su kama halatta jinin mutane su ce man badala dinahu faqatuluhu, wannan shine sunna. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, wannan shine sunna. In ka ga Bayahude yana tafiya ko Kirista akan hanya, ka bangaje shi, wannan shine sunna. Ai a zo a halatta jinin musulmai wanda suka bi Alqur'ani zindiƙai ne, wannan shine sunna. Wata ran su zo su ce ai yan ɗariƙa mushrikai ne, kafirai ne, wannan din shine sunna. Wata ran a zo a ce a an kashe yan Shi'a, ai saboda haka an ji daɗi saboda an kashe yan Shi'a, saboda haka wannan shine sunna. Wata ran ka gansu sun daddatse wandunan su, sun daddage wando kamar na kannan su, a ce ai wannan shine sunna. Wata ran ka je ka gansu da zabga zabgan gemuna, shine sunna. Wata ran kuma ka ji su sun dira wa kuɗin al'umma, sun wawushe kuɗin ƙasa, to shi ma wannan sunna ne ko? Mun kirai makiya Allah, canye kuɗin al'umma, kun hallakar da mutane, tsabar rashin kunya, kun cinye kuɗaɗensu, kuma kun dawo kun mai da su gidadawa, kuna ta gaya musu baƙaƙen maganganu. To Allah ya kawo mu zamani ƙaryar ku ta ƙare. Lokaci yayi da da'awar Alƙur'ani ta haska duniya. Muka leƙa littattafanku, muka dinga zaro ƙarairai, muka zaro ƙarya a Bukhari, muka zaro ƙarya a Muslim, muka zaro ƙarya a Sunan Abi Dawuda, muka zaro ƙarya a Ibn Majah, muka zaro ƙarya a Tirmidhi, muka zaro ƙarya a cikin Nasa'i, muka zaro ƙarya a littattafan Ibn Taymiyyah, muka zaro ƙarya a littattafan Ibn Al-Qayyim, muka zaro ƙarya a wajen dukkan manya-manyan gaggagaggan munkiran da suka zo suka yi wa Allah ƙarya, suka yi wa Annabi ƙarya. Har yau kun kasa warware wannan ƙarere. Duk taron da ake yi, an yi taron a Kano, an ji abin bai yiwu ba. Eh, munkirai, manya-manyan munkirai masu ƙarya suna, an yi taro a Gadon Kaya, su je kwarkwata, an zo an zauna, an yi bayanin, an ji bai yi ba. An ƙara tafiya, wai za a gabatar da littafi, an je Kaduna, an ƙara kiran taron gaggagaggan munkirai da wanda suka ce sun yi alkawarin in sun zo ma ba za su shiga ƙungiyar ba, ƙungiyar munkirai Najeriya Limited. Suka ce sun yi alkawarin tunda ta rabu biyu ba za su shiga ba, yanzu sun shiga. Eh, Salafawa an shiga ƙungiyar Izala, an je an haɗe, saboda an ga wai wato Izala an fahimci ba za ta iya aikin su ita kadai ta ƙaryata Qur'ani ba. Salafawa su ma sun gane aikin ya fi ƙarfin su. Eh, su Profesan Zato Rijiyar ƙarya, makiya Allah, ba iya Qur'ani ba. An zo an gane cewa yanzu wannan abin duk ba zai ba, shine aka haɗe aka dunkule. Yanzu kuma ba magana kafirta 'yan ɗarika ake ba, a'a, mabiya Alƙur'ani ne ake son a zo a tabbatarwa da duniya kar a bi su. Wallahi mun kirai kun makara. Munkirai masu ƙarya sunna kun makara. Munkirai masu ƙarya sunna 'yan ta'adda kun makara. Al'umma sun gaji da ku. Al'umma sun gaji da wannan sunna taku ta ƙarya.
Da kuka daɗe kuna musu. A cikin wannan sunnar taku ta ƙarya, a nan kuke cewa iyayen Annabi da wuta. A cikin wannan sunnar taku ta ƙarya, a nan ne kuke cewa wai Annabi ya ce a shayar da babban nono, matar aure ta ba babban mutum nono mai gemu. A wannan sunnar taku ta ƙarya. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne Allah ya ce a ƙaurace wa mata idan suna al'ada, kuka ce Annabi yana rungumar matansa idan suna al'ada. A wannan sunnar taku ta ƙarya. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne kuka zo kuka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal iyadu billahi, wai yayi fitsari a tsaye a gonar wasu mutane. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne kwanan nan kuka riƙa cewa wai kan Annabi da kwarkwata. Kwanan nan shehun kwarkwata na Tirayi mai dinga faɗa. A wannan sunnar taku ta ƙarya. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne ba ku da aiki sai ƙaryata Alƙur'ani, ku ce wai a hadisi ma yana soke Ƙur'ani, hadisi wai share ayar Ƙur'ani. A wannan sunnar taku ta ƙarya. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne kwanan nan wani daga cikin ku ya ce ya halatta a yanka mutum a ci. A wannan sunnar taku ta ƙarya. A wannan sunnar taku ta ƙarya ne Professor Zato ya zauna kwanan nan ya dinga shararawa Allah ƙarya. A amma ya muku abin da kuke so. An tafi Kaduna, an je an taru, munkirai masu ƙarya sunna, ana wa Allah rashin kunya, ana so dole sai an tabbatar da cewa Alƙur'ani bai isa ba. Mu kuma muka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kuke munkirai masu ƙarya sunna, ba ku isa ba. A wannan aikin naku, ni wallahi na so a ce Ibnu Taymiyya yana raye da kanshi yake wannan aikin. Mu ga waya za mu kare da shi ne. Ai mu kun mana kaɗan. Ai maneji muke yi. Wannan munkiran masu ƙarya suna na wannan zamanin, mu maneji muke yi da ku ai. Kun mana kaɗan ai. Mu Ibnu Taymiyya muka so a ce yana nan da kansa. Bukhari da Muslim din muka so, na so a ce Muslim yana nan na mai tsiye ya nuna min yadda aka yi gane iyayen Annabi na wuta. Da Muslim yana nan, kaga shi zan ci tsiye na huta. Ya nuna min inda aka ce iyayen Annabi, ya nuna min yadda aka yi san iyayen Annabi na wuta. Muslim da yana nan, wallahi shi zan wace tsiye. Inda Ibnu Taymiyya yana nan, shi zan makare sai ya gaya min yadda aka yi san gaibu. Makare Ibnu Taymiyya na goga hancinsa a kwalta ya gaya min yadda aka yi san gaibu, makiyin Allah. Ha? Sai da tsabakin Allah ya gama halakar da al'umma, ya zo mutuwa, sannan lokacin yake da dama. Nadimtu ala tadyi awqati fi ghairi alqur'ani ko wa ya hasaratan ala awqati tadawa fi ghairi alqur'ani. Ibnu Taymiyya yana da dama, ya bata lokacin sa ba akan Qur'ani ba. To mun kirai, wallahi kare ku ta kare. Kun shiga uku, kun lalace. Al'umma sun gane ku. Daga abin da zai haska muku cewa yanzu ba a yayin ku. Wannan sunnar taku ta ƙarya, dalilin da zai sa ku gane yanzu ba a yayin ta kwata-kwata, ku duba wannan walima da muka yi ta walimar izu 30 na tafsirin Qur'ani bil Qur'an, yadda duniya ta ɗauka. Kano ta cika dankam wajen, malam, kai ka ce mala'iku aka turo suka cika wajen. Kaduna ta cika, Katsina ta cika, Dutsen Ma ta cika, Bauchi ta cika, Gombe ta cika, jama'a ana ta munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Lagos ta ɗauka, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a Lagos. Ana yi a Ogbomosho, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a garin Suleja, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a garin Gwagwa, ana yi a garin Sudede, Maraba, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a Ashaka, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a Niger, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a Germany, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a Tunisia, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'an a America, ana munna tafsirin Qur'ani bil Qur'ani har ta a ƙasar Saudiya. Eh, wannan munnar da aka yi na walimar tafsirin Qur'ani bil Qur'an na izu 30 da shagiya ya masu suka yake yi, har a Saudiya akwai waɗanda suka yi munna da wannan tafsiri, sun ji daɗi, an haska musu wato ƙaryar munkirai sun gane. Saudiya ma yanzu ana dai biye muku da ku ɗauka ku zalla ne. Wannan wasu gemunan da kuke gani irin nawa ne, wallahi sun ajiye ne, amma Qur'ani suke bi. Ni yana gemun nawa kaga ai ba na sunna ba ne. Na Qur'ani ne wannan gemu. Makiya Allah. Jira yake na aske gemun ya ce ai kai haramun. To ni dama ai ba dan littafin ka na aje, ni ba dan hadisin ka na aje gemu ba. Na aje ne kawai dan na ga yana min kyau. Inda a ce na ga na fi kyau ba gemu da zan aske. Sai me to? Za ku yi Annabi ƙarya. Ai shagiri, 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 duk kun sa shagiri a gaba. Haramun ne a tsara wa shagiri ido. Ibn Taymiyyah ya koya muku lalata ke. Ibn Taymiyyah ya koya muku lalata, shi yasa kuka haramta zira wa shagiri ido. Mu duk wanda muka kalla da shagiri da wanda ba shagiri ba, inda namiji ne, mu ɗaya ne a gurin mu. Babu da matsala da wannan.
Amma ku zama da Ibnu Taymiyyah ya lalata ku, shi yasa kuka kirkiro hadisin cewa haramun ne a kura wa shagiri ido ko? To shi kenan shagiri ba zai tafsiri ba kenan, ba zai wa'azi ba, tunda ba za a kalle shi ba. Maƙiya Allah. To saboda haka a babban dalilin zaman mu a nan, dalili na farko shine yi wa al'ummar musulmai godiya bisa ga walima da aka gudanar ta tafsirin Qur'ani bil Qur'an a garuruwa da yawa. Godiya ta musamman daga Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, yana gaida al'ummar duniya baki ɗaya da wannan murna da aka yi tafsiri. Sannan kuma godiya daga gare mu, mu ma muna wa al'umma ban gajiya waɗanda suka zo wannan wajen.
Zai dawo yanzun nan insha Allah. Sheikh zai dawo cikin taimako. Yawwa Sheikh, barka, sannu da dawowa Sheikh.
Barkan mu dai Malam Siraj.
Na'am. Yawwa, ci gaba Sheikh, a ci gaba.
Eh, network ya dan bani matsala, amma yanzu kaga na samu na dawo.
network Eh, insha Allah.
Na'am, dalili na biyu na wannan zama shine domin tabbatarwa da munkirai cewa Alqur'ani ya fi ƙarfin su, ba yadda suka iya da shi.
Insha Allah.
Mabiya Alqur'ani ma sun fi ƙarfin su, ba yadda suka iya da su. Shi Alqur'ani Allah dama ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan shi yake tabbatar musu da cewa Alqur'ani ya fi ƙarfin su, kuma shi Alqur'ani ba irin littattafan su ba ne ba na bola da suka saba, wanda su ko ta ina ƙarya tana iya shiga sai dai ka tantance. Shi kuma Alqur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Shi haka Alqur'ani yake. A na ji Professor Zato da shi da sauran mukarrabansa suna cewa wai Allah ya ce thumma inna alaina bayana, wai wannan ne wai ke nuna cewa Allah zai tsare hadisai. To da Allah na ce a kawo mun hadisin da ya wannan bayanin. Kun ce hadisi ne yake bayanin Alqur'ani. To su malaman tafsiri me suka yi kenan? Tun daga hadisai sun yi bayanin Qur'ani gaba ɗaya. Ashe ƙarya kuke, yanzu ne kuke ƙirƙirar ma'anoni kuke sawa Alqur'ani. Ku ce ai gashi nan, bayan da kuma kun ce hadisi ne yake bayanin Alqur'ani. To yanzu da kuke ƙirƙirar tafsirai ake ta har kai ma yanzu Professor Zato ka zo ka ce inna, ka zo ka ce wato kuma inna alaina bayana ita ce a nan ne Allah ya ce zai tsare hadisi. To babu hadisin da ya bayanin ita ayan ne hakikanin ma'anarta a gaya mana. Kuma sannan malaman tafsiri na da waye ya gabace ka akan wannan maganar da kai? Tunda kuna cewa alkitabu was sunna din sai ya zama alaman haji salafus salih. Kaga wannan ƙarya ce kawai irin ta Professor Zato da ya saba shararawa. Wannan karan ma ya ta karkare ya sharara ƙaryarsa hankalinsa kwance, tun da dama aikinsa ne shi Professor Zato. To jama'a, dalili na biyu kenan na zama mu nuna ba cewa munkirai sai dai wallahi su yi haƙuri, yayin su ya wuce. Eh, ritayan nan da ake ce muku, wannan ritaya ba za ta kare ba. Ai wannan ritaya dole da ake faɗa, wannan walima ta tabbatar mana da fassararta, yanda muka riƙa ganin wanda suka fito daga cikin munkirai suna bin tafiyar Qur'ani. Ɗaliban ku da yawa sun taho, sai ashe ƙarya kuke. Sun zo sun bi Alƙur'ani. To wannan muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske da ake samu ainihin wato suna fahimtar cewar da'awar Alƙur'ani zalla ita ce da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da'awar Alƙur'ani ita ce da'awar Annabi.
An gane jama'a, da'awar Alƙur'ani zalla, muna maimaitawa, ita ce da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙalubalantar su munkirai masu ƙaryar sunna, idan akwai wani littafi da Annabi ya addini da shi bayan Alƙur'ani, to a kawo mana. Babu. Babu wani littafi da Annabi ya addini da shi bayan Alƙur'ani, duk duniya ta shaida wannan. Har munkirai, har iyayen gidansu. Ko Ibnu Taymiyya ne da bai sai gare ta wannan magana ba. Balantana ku yanzu ƙananun ƙwari na wannan zamani. To munkirai, ku shiga taitayin ku a hirɗin Alƙur'ani ya fi ƙarfin munkirai masu ƙaryar sunna. Dalili na uku shine ƙara ƙarfafa wa ‘'yan uwa mabiya Alƙur'ani gwiwa akan cewar kada wani motsi ya sa wai ku ji koge zau ko ku damu. Ai dama shure-shure baya hana mutuwa. Ai ba a dukan mutum a hana shi kuka. Wannan shaƙar da aka yi musu gabar da yamma, kudu da arewa, aka firgita musu ɗalibansu. Masu hankali daga cikin ɗaliban, masu ilimi, suka dinga zuwa suna tsitsiye malaman, suna cewa me za ku ce akan wannan? Ai na ji daɗi da na ji wani munkiri yana cewa idan shekara ya masu suka yi karatu, manya-manyan mutane a Abuja suna zaune a ofis ofis suna turo musu, ana tambayar su me za su ce akan wannan karatu. Ai kaga babban abin farin ciki ne. Dan Allah manyan mutane, ku dage da tambayan malaman munkirai masu ƙarya sunna. Duk in kuka ji mun yi tambaya, ku tura musu. Ku tura musu manya-manyan mutane na Abuja na ofis ofis, da manya-manyan 'yan kasuwa na Kano da na Kaduna da na ko'ina da na ƙasashen waje. In muka yi karatu, ku dinga tura wa munkirai kuna ce musu me za su ce akan wannan ƙalubalen da muka yi musu na hadisin cin jaba. Ku tambaye su me za su ce akai hadisin da ya haramta cin jaba, da hadisin da ya haramta cin kyankyaso, da hadisin da ya faɗi hukuncin maɗigo, da hadisin da ya haramta cin alfadari. In ba haramun ba ne, me yasa ba sa ci? Da hadisin da ya hana a auri mace a auri jikata a haɗa su. Ku dinga tura wa manya-manyan munkirai kuna tambayar su me za su ce. Abinda mu muke so ku dinga yi kenan jama'a. In aka yi karatu, ku tambaye su me za su ce. Ku riƙa tambayar su kullum akan cewa ya maganar iyayen Annabi da wuta. Ku riƙa tambayar munkirai wannan tambayar. Kar ku daina tambayar su. Ku dinga tambayar munkirai ya maganar da suka ce Annabi ya yi fitsari a tsaye, sun yarda da ita? Kar ku daina tambayar su. Kullum ku dinga tambayar munkirai waɗannan tambayoyi. Ku dinga tambayar munkirai ya maganar wa in zana wa in saraka. Ku dinga tambayar munkirai wannan maganar. Wannan shine abin da za ku riƙa yi. Ƴan uwa, kar ku ji goge zau. Ku kuma sauran jama'a da ƴan boko da Allah, duk in muka yi karatu muka kalubalanci munkirai, ku dinga tura musu. Ku tambaye su me za su ce, yadda kuke tambaye su me za su ce akan wannan. Ai tambaya ce mai kyau wannan. Kaga sai a ji abin da za su ce. In babu magana kuma a fito a gaya wa mutane ba magana. To saboda haka ƴan uwa musulmai, wannan shine babban dalilin mu na uku da na huɗu. Dalili na biyar, ƴan uwa, a ci gaba da yaɗa da'awa ta social media. Yanzu lokacin ɓoye kai ya wuce. A unguwarku ka tuttura wa mutane wa'azi, ka fito ka gaya musu kai mabiyin Alƙur'ani ne, ka kunna wa'azi su dinga saurara, ka dinga janyo hankalin su zo su bi Alƙur'ani a unguwarku, ko ina maƙotanka, gabar da yamma, kudu da arewa, ka nuna wa kowa kai mabiyin Alƙur'ani ne, ba komai.
Na'am.
Wanda yake da ƙalubalen ilimi ka gaya mana shi, ko wane ne shi. Wanda zai tafi gaban hukuma je ya ce ga mabiyin Qur'ani ya daɗe bai faɗa ba, mamaki ba za ka ba hukuma. To sai me? Kai ma kuma mabiyin hadisi banza a banza ma aka ƙyale ka, wala da mabiyin Alqur'ani. A kasuwa ku nuna ku mabiya Alqur'ani ne a cikin kasuwa. Maƙotanka gabar da yamma, kudu da arewa, nuna musu kai mabiyin Alqur'ani ne. Tuttura wa maƙotanka na kasuwa wa'azi, ku kunna musu wa'azi a kasuwa, maƙotanka na kasuwa su ji wa'azin Alqur'ani. Lokacin karɓar gaskiya ne, bin ka za su, bin Alƙur'ani za su, karɓar da'awa za su.
Gaskiya ne.
Ina ma'aikatan gwamnati? Ma'aikatan gwamnati a ofis ofis, a ma'aikatunku, ku tuttura wa mutane wa'azin Alƙur'ani. Ku nuna musu ku mabiya Alƙur'ani ne a ma'aikatunku na gwamnati, a ofis ofis ɗinku, ku nuna musu mabiya Alƙur'ani ne. A kasuwa ku nuna wa iyayen gidanku.
Lokacin bin Alƙur'ani ne, mai son gaskiya bi zai yi. Ka daina wata shakka ko wani ɗarɗar, an gane kai mutumin kirki ne. Mabiyin Alƙur'ani, zamani ya zo an gane mutumin kirki ne kai. Duk matancin munkirai da yarfa da suke yi yanzu ba ta su ake ba, an gano maƙiya Allah ne. Maƙiya Annabi. Maƙiya Annabi Muhammad, munkirai maƙiya Annabi ne. Ba watan da yake ɗaga musu hankali a duniya kamar wannan watan na Maulidi. Yanzu manya-manyan munkirai suna nan babu bacci. In ka auna jinin su wannan manya-manyan munkirai yanzu, wallahi za ka yi mamakin abin da za ka gani. Saboda Maulidi ya zo hankalinsu ya tashi. Maƙiya Allah ba sa so a yabi Annabi. Ba sa so a yi murna da samuwar Annabi. Maƙiya Annabi, munkirai maƙiya Annabi, hankalin su ya tashi watan Maulidi ya zo. Hankalin munkirai ya tashi. A airport, nuna wa mutane kamar bin Alkur'ani ne, tura musu wa'azi, kunna musu su ji. A tashar mota, ka nuna wa mutane kamar bin Alkur'ani ne, tura musu wa'azi, kunna musu su ji. Zamanin bi ne yanzu, bi ake. A makaranta ɗalibai kuna karatu, nuna musu mabiya Alkur'ani ne ku. Allah zai taimake ku. Ta wannan hanyar ake yin ƙarfi.
Gaskiya ne.
Mabiya Alkur'ani, a gina masallatai, a dinga sallah, ana tafsiri, ana wa'azi. Mabiya Alkur'ani, a dage da gina masallatai. Duk wanda zai iya gina masallaci shi kadai, mabiya Alkur'ani, a gina masallaci. Wanda ba za su iya, mutum ɗaya ba zai iya ba, a haɗu mai taro mai kwabo a gina masallatai, a cika ko ina da masallatan Juma'a, a cika ko ina da masallatan kamsu salawati. In aka tashi lissafin masallatai, ba da wani ake birgita 'yan siyasa ba, muna da masallaci dubu kaza, kuma ƙarya ne ba. To mu mu gina masallatan na gaske, masallatan mu ya kamata su fi na munkirai yawa. Da yawa da kuke ganin suna cika masallatan munkiran nan, wallahi ba munkirai ba ne ba. Sun ga masallaci da kawai suke shiga su sallah. Mu ma in muka gina masallatai, wallahi za su shigo su yi sallah.
Gaskiya.
A dinga gina masallatai, mabiya Alqur'ani, da makarantu, a gina masallatai, a ƙayata abubuwa, a zamanantar da abubuwa. Sannan wanda suke da masallatai cikin mabiya Alqur'ani, a dinga kula da masallatai, ana tsaftace su, ana ƙayata su, ana shara, ana fesa turare, ana ƙalƙala wa masallaci fenti, a zuba tiles a masallatai, a sa carpet carpet, a sa duk wani abun ado a masallaci, a sa su fiƙo masu kyau, a samu limami ko jagora wanda Allah ya hore wa ilimi, ya san sirrin zamani, a ba shi haɗin kai ya yi da'awa, za ku ci gaba a ko'ina. Eh, kana da'awa a masallaci, Allah ya taso da wanda Allah ya haska mai fiye da kai, kai ma ka sani, ai balil insanu ala nafsihi basira. Ka fahimci wannan yana gaba da kai a ilimi, a alƙur'anance, a ilimin zamani, a wayewar rayuwa, goya mai baya a yi da'awa, jama'a za su shigo a karɓa, a shigar da wayewa yadda aka shigar da awa ta je ko'ina. Zamanin kulla kai ya wuce. A gyara masallatai, a yi musu fenti, a sa tayis a masallatai, a sa sifiku masu kyau, a samu limamai a tsaya musu su yi wa'azi, malamai a ɗauki nauyin ɗalibai da 'ya'ya su je su yi karatu na boko, karatun boko da karatun addini, karatun Arabiya da haɗin Alƙur'ani, a tsaya wa yara su shiga ko ina su je su a duniya. Zamanin ilimi ne, zamanin ci gaba ne, zamanin wayewa ne, zamanin mu'amala da kowa ne. Dama mutanen mu wayayyu ne. Ai mu'amala da kowa, harkar kasuwa a yi da kowa, mu'amalar yau da gobe ai faran faran da kowa, a zauna lafiya a ko ina. Dama ba mu da fitina, kowa ya sani. Wannan shine babban dalili na gaba, dalilin mu na biyar kenan. An gane jama'a? Wannan shine dalilin mu na biyar. Dalili na shida, duk inda mabiya Alƙur'ani suke a dinga haɗuwa, ana shawara, ana tattaunawa, ana tsara abubuwan da za su kawo ci gaba. Wanda Allah ya hore wa basirar hangen nesa da ba da shawarwari, a saurare su. Akwai waɗanda Allah shi yake ba ɗan adam hikima. Wani daga yayi magana ka san ba irin taka bace.
Gaskiya ne.
Ba haushi zaka ji ba, daɗi zaka ji, Allah ya kawo mishi, Allah ya kawo shi cikin A ba shi haɗin kai, a saurare shi, ya yi bayani, ya kawo ci gaba, a jaraba abin da aka ga yayi daidai a bi. Kar a ce dan wane ne ya kawo shawara ba za a yi ba. A samu haɗin kai a ci gaba. Munkirai ma suka haɗa kai, balantana mabiya Alƙur'ani. Kafirai ma suka haɗa kai.
Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. A so juna, a zauna lafiya, a haɗa kai, a yi duk abin da ya dace. Zamanin ci gaba ne. Wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadi wa salihuna. Lokacin da za mu gaje duniya ne yanzu, a ko ina muna da mutane. Wannan taron da munkirai suka yi a Kaduna, masu ƙaryar sunna, wallahi muna da mutane a cikinsu, muna da wakilai. Ba abin da aka tattauna aka rufe ƙofa ko aka fito da shi fili ko aka tattauna ɓoye wanda ba ku sani ba. Muna da wakilai a cikin ku munkirai. A ko ina za ku rufe ƙofa ku yi wani mitin, wallahi munkirai masu ƙarya sunna muna da wakilai a cikin ku. Ko ina da su kuke shiga. Duk wata rufe ƙofa da wakilanmu kuke rufe ƙofa, ba abin da munkirai masu ƙarya suna za su tattauna a kanmu ba mu sani ba. Mitin ɗinku na Kaduna gaba ɗaya muna da shi. Mun san me aka tattauna. Ba yadda za ku da mabiya Alƙur'ani. Duk mitin ɗinku na nan Kano, mitin ɗinku na Kaduna, mitin ɗinku na ina, na Abuja da kuke yi, wallahi mun san me kuke tattaunawa. Ba kuma yadda za ku da mabiya Alƙur'ani. High table ɗin nan da kuka ajiye a Kaduna, da yawa daga cikin wanda suke kan high table ɗin nan akwai mabiya Alƙur'ani, suna sauraron ku, suna jin duk abin da ake yi. Mun ɗauka ma za a yi wata magana ilimi, ashe ɗirkaniya aka je aka yi ɗirkaniya mota a randa.
Shek.
Wannan shi ne abin da aka
Sannu da ƙoƙari, Shek. Sannu da
Wallahi nake ga maka Mun ɗauka wannan tambayoyin da muke wa munkirai masu ƙarya suna in sun je Kaduna za a warware su.
Gaskiya ne.
Ashe ɗirkaniya aka je yi a Kaduna, ɗirkaniya mota a randa. Ai wa Allah rashin kunya, a yi ɗirkaniya, a raina wa musulmai hankali. Wannan rainin wayen naku, wai ku munkirai ba ku san cewa ya wuce ba ne? Zamanin ilimi ne ba. Kun kawo hadisai kimiyya ta ƙaryata.
Gaskiya ne, ya riga ya
Kun kawo hadisai zamani ya ƙaryata su. Kun kawo hadisai hankali ya ƙaryata su. Kun kawo hadisai waƙi yau da gobe ta ƙaryata. Kun kawo hadisai ba wani fitaccen mutum da ya san abin da yake da zai iya aiki da waɗannan hadisan. Kun kawo hadisai gaban mutane ana ganin ku ba kwa aiki da hadisan.
Subhanallah.
Saboda hadisan aiki da su ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Eh, Malam Siraj.
Ba zai yiwu. Na'am, Sheikh.
Saboda haka Malam Siraj, dama a farko na yi wa shirin take da cewa in fitsari banza ne kaza ta yi bana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shimfiɗa ce nake, akwai kan abin da zan tafi kai tsaye.
Na'am, mu je, Sheikh.
Na ga Shehun Kwarkwata ya ƙara burkicewa. Ka san kwanaki da Shehun Kwarkwata ya ɓatanci ga Annabi da masoya Annabi suka yi kansa. Sai ya koma ya yi ya zama kyan wallami. Ya ɓuya wannan tsalle-tsallen da yake yi a tirayen ma sai ya koma kamar ruwa ya cinye shi, maƙiyin Allah.
Gaskiya
To amma yanzu sai wata walan keluwa ya canjo riga, yanzu kuma sai ya dira wa mahaddata Alƙur'ani, alfarmarsu yake ketawa.
Subhanallah.
Shehun Kwarkwata ya dira wa mahaddata Alƙur'ani. Dama ya daɗe yana cin mutuncin mahaddata Alƙur'ani, kuma yana daga abin da ya ɗauke shi zuwa ga dira wa janibin Annabi, dan tana cikin taɓa mahaddata Alƙur'ani zaka je kan Annabi, dan shi ne shugaban mahaddata Alƙur'ani.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Shehun Kwarkwata ya zo ya zauna yake bayani tare da cewa Alƙur'ani fa ya tabbatar da falalar mahaddata Alƙur'ani, hadisi ma ya zo ya tabbatar, amma Shehun Kwarkwata saboda baƙar hassada da baƙin ƙulli a ransa na Tirayim ya bijire wa Ƙur'anin, ya bijire wa hatta hadisin da ya ce yana karewa.
Na'am.
Na farko Malam Siraja, akwai magana da Shehun Kwarkwata yake yi.
Na'am.
Wanda yake cewa wai mahaddacin Alƙur'ani wai kaman jaki ne da kayan takarda. Mahaddacin Alƙur'ani ko wai kaman jaki ne. Sa mana shi Malam Siraja a ji wannan abu.
Na'am.
Wani bidiyon sa mai sakan 30 da yake cewa mahaddacin Alƙur'ani kaman jaki ne. Mahaddacin Alƙur'ani ba.
Na'am.
Saboda professor da bai haddace Alƙur'ani ba, shi kenan sai ka zagi mahaddacin Alƙur'ani ka ce kaman jaki ne mahaddacin Ƙur'ani. A sa mana gwanayen mu su ji abin da munkiran nan suke faɗa akan mahaddata Alƙur'ani.
Al'ummar Annabi su ji abin da wannan mutanen suke faɗa. Gaba su ta kai su soki Alƙur'ani, su soki mahaddata Alƙur'ani, su raina Allah, su raina Ƙur'ani, ba abin da ba sa faɗa. To gashi mun kirai Shehu Kwarkwata ya zauna na Turayim yana cewa mahaddacin Alƙur'ani wai kaman jaki ne. Eh?
Subhanallah.
Saboda haka, Malam Siraji, a sa mana shi. Jama'a su saurare shi a ji abin da yake faɗa. Kamar sawun ɗin baya zuwa. Sawun ɗin kaman baya zuwa.
Baya sautin ba, ana ji na?
A ni dai ban ji, kai ina jin ka amma ban ji sautin bidiyon ba.
Okay, baka ji sautin bidiyon ne, baka ji ba?
Eh, ban ji sautin bidiyon ba.
Mutumin da ya ce ya bai san ma'anarsa zai zama kamar wanda yake ga ilimi a kansa amma kuma bai san ilimin yake. Haka dai ya ɗan uwa musulmi.
Na'am.
Malam Siraj.
Shek kaji?
A A yau ko na'am, kaman bai fito ba, ko ba mic a wajen ka ne?
Na'am. Shek. Akwai mic.
Ka sa mic ɗin?
Bari mu bari a sa shi.
Eh, kaman bai fito yadda ya kamata ba, kaman jama'a ba su ji abin da yake faɗa ba.
Na'am.
Na fi son kowa jama'a a ji abin da wannan Shehu Kwarkwata yake faɗa akan mahaddata Alƙur'ani.
Yanzu Yanzu kana ji?
Ni dai bana ji, ban san ko sauran mutane suna ji ba. Ni bana ji, ban san ko sauran mutane suna ji ba.
Na'am. Baka ji, ni kana ji na?
Kai ina jin ka.
Yanzu fa kana ji na?
Ina jin ka yanzu ma. Abin da nake gani kamar mic ɗin naka baya aiki, ka gane?
Yana aiki, yana aiki shi.
Yana aiki?
Yawwa, to a sa muryar ne kawai, bari mu sa iya murya.
Eh, a sa iya
Kana ji yanzu? Kana ji yanzu?
A bana ji. Ko ka sa shi ta ƙasan wayar Malam Siraja, daidai inda kake magana nan wajen mic ɗin nan. Inda kake magana, sa mana shi.
Har yanzu baka ji?
Haka dai ya ɗan uwa musulmi.
Baka ji ba har yanzu?
To na ɗan jire sama sama nan, kana ji sosai?
Eh, nan muna ji sosai, Shek.
Kuna ji sosai? To abinda dai ya faɗa jama'a shine, abinda Shehun Kwarkwata na Turayim ya faɗa shine, ya ce wai mahaddacin Alƙur'ani, wanda ya haddace Alƙur'ani, wai kaman jaki ne a ce an ɗora mai kaya. Mahaddacin Alƙur'ani ba wai kaman jaki ne. A abinda wannan Shehun Kwarkwata ya gaya wa mahaddacin Alƙur'ani kenan. Wai mahaddacin Alƙur'ani ne kaman jaki. Dan girman Allah, mutumin da yake ganin girman Alƙur'ani, yake ganin girman Allah, yake ganin girman Annabi Muhammad, zai siffata mahaddacin Alƙur'ani da jaki? A Mahaddacin Alƙur'ani wanda yake ganin girman Alƙur'ani, yake ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake ganin girman Allah, zai siffata mahaddacin Alƙur'ani da jaki?
Na. Na.
Kaga ba zai ba. Sannan bayan wannan akwai inda a bidiyon nan nashi na biyu yake cewa mahaddata nawa ne mahaukata? Mahaddata Alƙur'ani wai guda nawa ne mahaukata? Malam Siraj, a sa mana shi jama'a su ji inda yake cewa mahaddata nawa ne mahaukata.
Na'am.
Yawa. Suna da yawa.
Na'am, yanzu ka ji?
Wallahi ba sosai ba, Malam Siraj, akwai matsalar sawun sosai, ban san dai ko jama'a suna ji ba.
To, ina ga ko network ne, bari mu duba network. Ne, yanzu kana ji na kai?
Ina jin ka raɗau kai, ina jin ka baka da matsala ko kaɗan, ina jin ka komai, ita na wayan ne bana ji.
Ai kuma na'am, bari.
Ina jin ka sarai, komai da ka faɗa ina ji, na wayan ne kawai bana ji.
Mahaddata nawa ne?
Yawwa, to yanzu ina ji. Yadda kai yanzu haka zaka dinga yi, yanda kai yanzu.
Na'am. Yanzu ka ji?
Yanda kai yanzu haka Zaka dinga yi yanzu, na ji.
kana ji?
Yanzu ina ji.
Yawwa to. Na'am, bari a ƙarasa.
Yawwa.
Maka ba. Mahaddata nawa ne? Da yawa. Suna da yawa. Inda Allah ya ce dan ka haddace Qur'ani ba za ka
Na'am.
To a ƙara sa mana wancan na farkon da aka sa, Malam Siraja, a ƙara sa shi inda ya ce kaman jaki ne, sa mana inda ya ce mahaddacin Qur'ani kaman jaki ne.
Zai yi kawai san bakin sa ba. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Duk mutumin da ya haddace bakin Qur'ani amma bai san ma'anarsa ba, misalin sa zai zama kamar wanda yake ɗauke ne, shi ne yake ɗauke da kayan ma'ana ga ilimi a kansa amma kuma bai san me ilimin yake kunshe da shi ba ta fuskar ma'ana, ta fuskar da makamanta haka. Haka dai ya ƴan uwa masu albarka.
Na'am, ka ji yanzu, Sheikh?
Na ji, Malam Siraj, inda yake faɗa yake cewa wai ma kaman jaki ne in mutum ya haddace Alƙur'ani ko?
Eh, bai san ma'anarsa ba. Yace kamar salin himari hamilu asfara.
Yawwa, akwai ɗaya bidiyonsa da yake cewa malaman Qur'ani daban, wai malaman ilimi daban.
Na'am.
Za ka shi ma inda yake magana. Malaman Qur'ani daban, malaman ilimi su ma kuma daban. Wato Alƙur'ani shi ba ilimi ba ne a wajensa. Kuma mun kira nan wallahi ba shi kadai ba ne, haka suke wa Alƙur'ani kallo. Sun tsani mahaddata Alƙur'ani.
Na'am, a sashi shi ma?
A sa shi shi ma. Wannan munkiran masu ƙarya suna, ina tabbatar muku wallahi sun tsani mahaddata Alƙur'ani. Ban san laifin da mahaddata Alƙur'ani suke musu a duniya ba. Sun tsane su.
Na'am. Kana ji yanzu, a sashi?
Eh, a sa shi.
Na'am.
Ɗaukar wasu kalmomi Hausa sai a ce da kai sun bi su da dare sai masu silifa ne suka sha. Ko a ce iz dakhalu ala Dawud, yayin da suka Annabi Dawud shi ya fara gina dakali. Ko a ce tara kuka ya gina an bar kuka a tsaye. Wannan shine asalin tarihin faruwar ne ta hanyar yi wa Ƙur'ani fassara kai tsaye. Kuma wannan shi ma ya samo asali ne a ƙasar Hausa sakamakon a da malaman Ƙur'ani su ƙasar Hausa ta sani kafin zuwan malaman Hausa. Haka malaman Alƙur'ani a wancan lokaci su ne su suke addu'ar uku, su suke addu'ar bakwai, su ne masu yankan nama idan za a yanka dabba kai su yanka da makamantan waɗannan. Ana cikin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya fara juyin juya sanin ilimi da fasaha. Sai zama daraja ta malaman Ƙur'ani waɗanda kaɗai baki suka sani ba su san ma'ana ba, ita fara fuskantar. Sai aka samu sama tsakanin malaman ilimi da malaman magana. Za ka ga alarammomi suna kushe malaman ilimi, za ce da kai. Kuma sai aka yi rashin sa'a malaman ilimi.
Na'am, kana ji ai Sheikh, kana ji na?
Ina ji shi, ina ji.
Na'am. Ci gaba, Sheikh.
To kun ji abin da yake faɗa cewa wai malaman wai Alƙur'ani na tsangaya wai suna jin haushin malaman ilimi. Wai akwai tsama saboda sun zo sun karɓe musu yanka dabba da raɗa suna da menene, ya lissafa wasu abubuwa, wai shi yasa malaman Alƙur'ani suke jin haushin malaman ilimi. Wato su malaman Alƙur'ani ba malaman ilimi ba ne. Shi kuma Alƙur'ani ya tabbatar da cewa Alƙur'ani ilimi ne.
Gashi nan idan muka je wato cikin suratul Ankabut, Allah ya ce bal wa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyananu waɗanda suna cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Wanda aka ba shi alqur'ani, aka ba shi ayoyin Allah, an ba shi ilimi. Sannan Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillahi dhalika huwa al-fadlul kabir. Mun gadarwa da alqur'ani wanda muka zaɓa ne, Allah ya zaɓa ne, sannan ya gadar da alqur'ani gare su. Yana daga gadarwa da mutum alqur'ani ya haddace shi. Yana daga gadarwa da mutum alqur'ani ya haddace shi. Wannan gaskiya ne. Sannan a cikin Sahihul Bukhari ma fa hadisi ya zo ya ce mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi Qur'ani ya koyar. To amma mun kirai ba sa aiki da wannan hadisin, suna jin haushin ma da ta alqur'ani. Ga hadisin nan a cikin Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari nan, al-mujalladu thalith, mujalladi na uku, hadisi na 5027 da hadisi na 5028. Bari in karanta hadisin aji. Amma munkirai, Shehu Kwarkwata ya bujirewa wannan hadisin saboda yana jin haushin mahaddata alqur'ani. Ga hadisin nan, ko da da hadisi zai yi aiki, to ba zai ce wa mahaddata alqur'ani mahaukata ba, sannan ba zai ce wa mahaddacin alqur'ani kaman jaki ba, ko da da hadisi yake aiki. Ga hadisin nan, shine hadisi na 527 a cikin Bukhari, kitabu fadailil Qur'ani, ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ga sunan ya ce haddathana Hajjaj bin Minhal, haddathana Shu'batu qala akhbarani Alqamatu bin Marthad, sami'tu Sa'ad ibn Ubaidata an Abi Abdurrahman as-Sulami an Uthman radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Yace fiyayyen cikin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya koyar, in ji hadisi. Bayan magana da muka ta alqur'ani, ga abin da hadisi ya faɗa. Sannan idan muka tafi Sunan Abi Dawuda, akwai hadisin a cikin al-mujalladul awwal, hadisi na 1452. Ga Sunan Abi Dawuda nan, yana cikin Sunan Abi Dawuda, ga hadisin nan 1452, gashi nan. Gashi nan shi ma 1452. Ga hadisi nan a cikin Sunanu ainihin wato Abi Dawuda. To ba iya nan wannan fa hadisi ya zo na farar alkur'ani ba, shi da kanshi na cikin Bukarin abin da yake cewa bayan shi wannan din akwai hadisi na gaban shi kuma wanda shi ma akan wannan yake bayani. Na muka ce dama a cikin Bukari hadisi ne na 5027 da kuma 5028. To shi hadisi na 528 ɗin abin da yake faɗa cewa aka yi Uthman bin Affan ƙala ya ce ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna afdalakum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin cikin ku wanda yafi kowa daraja shine wanda ya koyi alqur'ani ya koyar. Amma ga shi kwarkwata yana cewa mahaddata alqur'ani mahaukata, ba wa mabiya alqur'ani ba, mahaddata alqur'ani yake cewa mahaukata. Ha, mahaddata alqur'ani yake cewa kaman jaki. Sannan bayan haka ya zo a Tirmidhi hadisi na 2907, gashi nan a cikin Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, hadisi na 2907, ga hadisin nan inda shi ma ya ce haddathana Mahmud ibn Ghailana akhbarana Abu Dawuda anba'ana Shu'batu akhbarani Alqamah ibn Marthad qala sami'tu Sa'ad ibn Ubaidata yuhaddisu an Abi Abdurrahman an Usman ibn Affan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Gashi nan a cikin Tirmidhi hadisin ya zo a cikin. Sannan bayan a cikin Tirmidhi hadisin ya zo a Musnad na Ahmad Hadisi na 412. Sannan akwai hadisin da ya ƙara zuwa a cikin Ibn Majah, ya ce ahalullahi wa khasatuhu su ne ahalul Qur'an, ma'abota alqur'ani, su ne mutanen Allah, keɓantattun mutanen Allah. Wannan fa ina gaya maka in zai yi aiki da hadisin ne, amma saboda ya ci mutuncin ma da ta alqur'ani ya ƙaryata wannan hadisin. Gashi nan a cikin sunan na Ibn Majah, ga Ibn Majah nan. Ya zo a hadisi na 215. Hadisi na nawa? Na 215. Inda gashi nan ya ce haddathana Bakar ibn Khalaf, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, haddathana Abdurrahman ibn Budayl an abihi an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ahlina na'am minan nasi. Wato Allah yana da wasu al'umma wanda wato su ne mutanen Allah, yana da ahali a cikin mutane. Sai ƙalu ya Rasulullah, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manhum, su wane ne waɗannan ahalullahi? Sai ya ce hum ahlul qur'ani, su ne ma'abota alqur'ani, ahalullahi wa khasatuhu.
Subhanallah. Network ya sauke malam, 'yan uwa a yi haƙuri. Insha Allahu Shek zai dawo yanzu yanzun nan. Kuma 'yan uwa muna ƙara ba da haƙuri saboda yanayi na network da yake ba mu matsala. Insha Allahu za mu shawo kan wannan matsala baki ɗaya cikin taimakon Allah. Insha Allahu komai zai tafi kamar yadda muka saba tsarawa. Muna ba wa 'yan uwa haƙuri a taƙaice, insha Allah a yi haƙuri. Shek yana nan zai dawo da izinin Allah insha Allah. A yi haƙuri ‘yan uwa, yau ne muka fara, musamman masu bibiyar mu ta TikTok. Shirin namu yau ne ya fara zuwa TikTok insha Allahu, kuma muna sa ran insha Allah za mu ci gaba da kawo shi akan TikTok ɗin insha Allah. Yau ga Shek ya dawo. Na'am. Na'am Shek. Sannu da dawowa Shek. Na'am, kana ji na Shek?
Gashi nan, barka da malam, gashi nan na dawo. Ina bayani a cikin sunan na Ibn Majah, gashi nan inda yake cewa ahlul Qur'an. Ku ji wannan magana fa mai kyau malam. Wannan magana ku ji ta da kyau, ga ta nan a cikin sunan na Ibn Majah.
Na'am.
A cikin sunan na Ibn Majah hadisi na 215. Yace inna lillahi ahlina minan nasi, Allah yana da wasu ahali, mutanensa ne daga cikin mutane. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manhu? Qala, ya ce hum ahlul qur'ani, su ne ma'abota alqur'ani, ahlullahi wa khasatuhu, su ne mutanen Allah, ahalin Allah, iyalan Allah, keɓantattun su wanda ya keɓance su. In za ka yi aiki da hadisi ba za ka ji mutuncin ma da ta alqur'ani. Shehun kwarkwata. Ha? Sannan wannan musun fa da suke yi, munkirai suke yi a cikin alkur'ani, su ta musu, su ja nan su ce waccan aya ta ce kaza, waccan aya babu bayaninta. Shi fa a hadisance, a cikin hadisi ya zo ya ce musu ma a cikin sha'anin alkur'ani kafirci ne. Masu musun nan a cikin lamarin qur'ani a hadisai fa kafirai ne.
To
wanda suke jayayya suke musu, hadisi ya hana su musu ba a cikin qur'ani, musu a cikin alkur'ani hadisi ya ce kafirci ne.
Babbar magana.
Gashi nan hadisin yana cikin sunan wato na Abu Dawuda, sunan Abi Dawuda. Hadisin yana cikin sunan Abi Dawuda, hadisi na 4603. Gashi nan.
Na'am.
Hadisi na 4603 a cikin sunan na Abi Dawuda. Ya ce musu a cikin Qur'ani kafirci ne, ba ma haramun ba, kafirci ya ce. Gashi nan ga sunan Abi Dawuda.
Na'am, muna ganin sa Sheikh, muna kallon sa.
To, ga inda hadisin yake nan. Gashi nan ba inda hadisin ya zo, babun ma gashi nan babi na biyu a cikin kitabu sunna kuma ya zo. Kitabu sunna. Hadisin ya zo. Kitabu sunna.
Gashi ma kenan gaba ɗaya.
A kitabu sunna kaji abin da ya ce Malam Siraja ya ce babun nahya anil jidal.
Babun hani akan jayayya. Su fa munkirai muqabala a gurin su ma haramun ce. Gashi na Sunan Abi Dawuda.
Na'am.
Wacce ba'i mutashabihil Qur'ani. To ga hadisin nan. Wanda yazo yake cewa wato musu almira'u fil Qur'ani kufur. Na'am. Ga hadisin nan. Na'am, ba ma shi na so in kawo ba, gashi nan. Babi na biyar ne. Babu nahyi anil jidali fil Qur'ani. Babi da yake hani akan jayayya a cikin Qur'ani. Babu nahyi a cikin Sunan Abi Dawuda anil jidali fil Qur'ani, wanda yake hani da yin jayayya a cikin Qur'ani. Mai hadisin yace: حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يزيد بن يعني بن هارون أخبرنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة. أبي هريرة ياتي عن النبي، يا كربو daga wajen Annabi، قال yace almira'u fil Qur'ani, kaga musu a cikin Alqur'ani, kufrun, kafirci.
Na'am.
Almira'u fil Qur'ani kufrun, gashi a cikin Sunan Abi Dawuda. Musu a cikin Qur'ani, ka zauna ma kana cewa Qur'ani bai zo da kaza ba, Qur'ani bai yi bayanin kaza ba, ai aya kaza kaza take nufi. Wannan yace a hadisi kafirci ne. Almira'u fil Qur'ani kufrun. Musu a cikin Qur'ani, hadisi ya ce kafirci ne. Ƙarya mutanen da suke, wallahi ba su aiki da hadisi. In suna aiki, wallahi ba za su ja ba, ba za su yi musu ba da mabiya Alqur'ani. Shi hadisin ya hana su ma musu da mabiya Qur'ani. Maƙiya Allah. Sannan bayan haka, Malam Sirat.
Na'am, Sheikh.
Wannan mutumin da ya zo yake cewa mahaddata Qur'ani mahaukata, ya ce wa mahaddata Qur'ani kaman jaki ne. Akwai wani Balarabe ma yana nan yake bayani, wani malami ne cikin munkirai da yake cewa wai hadda Qur'ani ba ilimi bace, dan mutum ya haddace Qur'ani ba za a ce mai ilimi ba. Sa mana shi su ji shi, Malam Siraja.
Na'am.
Wani Balarabe ne.
Kana ji, Sheikh?
Wallahi ba na ji shi, Malam Siraja, amma ina ga mutane suna ji. In dai mutane sun ji, shikenan. Ni dai ba na ji, amma in dai mutane sun ji, shikenan.
Na'am, ba a ji kenan. Yanzu ba.
Yace wai menene laysa bi hafidul Qur'ani, menene alim
Nan ba. Yanzu ba, Sheikh.
Yanzu to ina ganin dai jama'a suna ji, in dai jama'a sun ji shikenan. Network ne ina ga yake dan bamu matsala. Cewa munkirai su sun haɗu akan cewa mahaddacin Alqur'ani ba mai ilimi bane, bayan Allah ya ce bal huwa ayatun bayatun fi suduril ladina utul ilma. In kaga mutum ya haddace Qur'ani a kirjinsa, to an bashi ilimi ne, inji Allah.
Gaskiya ne.
Wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmi. Da ilimi ne Qur'ani yake cike da shi.
Sheikh, kana ji na?
Na, eh, kai ina jin ka, kai ina jin ka lafiya lau.
Ni in ne magana kana ji na, Sheikh?
Ina jin ka lafiya kalau, ko rawa murya ka bata yi.
A'a.
Ina jin ka lafiya kalau. To Malam Siraja, duk wannan shegantakar da mutanen nan suke yi wa mahaddata Alqur'ani, hadisi fa ya zo ya ce ko sallah za a yi, wanda ya fi yawan Qur'ani, hadda Qur'ani, iya Qur'ani, dole shi zai zama liman, in ji hadisi. Wanda ya fi yawan iya Qur'ani, hadda Qur'ani, hadisi yanzu da za a zo fa za a yi sallah da ni da Professor Zato, a ƙa'ida fa ni ne liman a hadisi.
Gaskiya ne.
Yanzu ba, Malam Siraja, da za a zo fa za a yi sallah, ya zama a wajen akwai Ibn Taymiyyah, akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Abu Dawud, akwai Tirmizi, akwai Ibn Majah, a wajen ga Ibn Abdul Wahhab. A ƙa'ida fa, a ƙa'ida ni ne liman fa. A ƙa'idar hadisi.
Na'am, Sheikh.
Da za a zo a haɗu ga Professor Zato, ga Uban Daba, ga Shehun Kwarkwata, ga asalin munkirai, inda fa za a zo a haɗu a ƙa'idar hadisi in za a yi sallah fa dole ni ne liman.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ku ka'idar hadisi ne sa ta.
Ba Qur'ani ba.
Ba Qur'ani ba. To amma da yake makiya Allah ne, ba za su yadda ba. Dama ba sa son hadisi, ba sa bin hadisi.
Kenan yanzu Sheikh, abinda nake fahimta, hadisin ma sai wanda ya daidai da ra'ayinsu sannan suke ɗauka.
Sai wanda ya daidai da ra'ayinsu suke ɗauka, wanda ya saba wa ra'ayinsu ba sa aiki da shi. Hadisin nan fa a Bukhari ma a kusa yake, a cikin al-mujallad al-awwal. A Bukhari da Muslim fa hadisan suka zo fa. Hadisin mu fara da na Muslim, shine hadisi na 673 a cikin Muslim. Hadisi na nawa? Na 673 a cikin Muslim. Ga Sahih Muslim ɗin nan. An kalle shi da kyau? To ga hadisi nan A cikin Muslim na 673.
Ana kallon sa, ana ganin sa.
Abinda wannan hadisi yake cewa gashi nan, an Ibn Mas'udin, an karbo daga Ibn Mas'ud, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi. An gane?
Gaskiya ne.
Wanda zai yi wa mutane limanci in za a yi sallah, wanda ya fi su karatun Qur'ani.
A hadisin ma?
A hadisi.
Na'am. To ƴan uwa ku masu sauraro kuna ji.
Da za mu haɗu yanzu ni da Ibn Taymiyyah za mu yi sallah ba, dole ni zan ja.
To subhanallah. To wai su
Ga kuma hadisin nan. Ga hadisin nan ma. Shi ma hadisi a cikin Muslim ɗin na 672 ya ce idza kanu thalathatan, idan mutane sun zama su uku ne za su yi sallah, falli ya ummahum ahaduhum, sai ɗaya ya musu limanci, wa ahaqquhum, mafi cancanta, bil imamati, da limanci, a qara'uhum, wanda ya fi su karatun Qur'ani, ya fi su iya qira'a, dole shine zai ja sallah. Ka gani yanzu ba yadda za a yi Ibn Taymiyyah ya ja ni sallah. Professor Zato yanzu ba yadda za a yi ja ni sallah, ni na fi cancanta na ja shi sallah.
Na'am.
Ya ummul qauma a Muslim hadisi na 673, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, wanda ya fi su karatun Qur'ani dole shi zai ja su sallah. Gashi nan a cikin Muslim shine kuma hadisi a cikin Bukhari hadisi na 660, inda aka ce Annabi kuma ya sa Huzaifa ya ja sallah, ya ja wasu sahabbai sallah saboda ya fi su karatun Qur'ani. Hujjar kenan, ya fi su karatun Qur'ani ke sa Annabi ya sa shi ya ja su sallah. Sahabbai ne. Ya sa Huzaifa ya ja sallah a cikin Bukhari.
A hadisi ma kenan.
A hadisi. To kaga a ka'ida su ba duk ba limamai ba ne, duk wannan masallatan juma'a da munkirai suke jan sallah, a ka'ida ba masallacin Professor Zato sai an canja liman.
Gaskiya ne.
A ka'ida masallacin Shehu Kwarkwata, wannan masallacin na Tarayya, a ka'ida ba sai an canja liman ba a ka'idar hadisi. A ka'ida wannan masu tafsiran fa, a ka'idar hadisi duk majaya bakin su ne za su koma su karɓi masallacin, su su koma bi su zama mamu.
Na'am.
Da saboda haka Malam Siraji, na ga lokaci ya tafi.
Na'am. Na ce Shek, na ce Ko shi ne dalilin da yasa kwanaki na ga suna ta rigima da wani tsohon mai jan baki, ya ce ya daina jan baki zai koma wa'azi.
Na ga lokaci ya tafi. To ai dole ya daina jan baki, gashi na karanta hadisin an ce shine shugaba amma sun hana shi, su sun shige gaba.
Wallahi na ga ana ta rigima da shi, ya ce shi ya daina jan baki ya koma karatu, shi ma wa'azi zai kama.
Ya ce ya daina jan baki ya koma karatu, ai dole ya daina jan baki saboda
Har ma suna ce mai tsohon mai jan baki mai ritaya.
Eh, to ka gani ai dole ya daina tunda ya san a ka'idar hadisi ba za su ja shi sallah ba. Kuma sun shige gaba dole su kama ja.
Ba za su ja sallah.
A ka'idar hadisi ni ya zama professor Zato haka ba zai ja ni sallah ba. A ka'idar hadisi. A ka'idar hadisi ni fa ba zan bishe mun kwarkwata sallah ba, har abada ba zai ja ni ba. A ka'idar hadisi sai dai shi ya bi ni.
Gaskiya ne.
Dan an ce ya ummal qauma aqra'uhum li kitabillahi. Shi da kanshi ya san ni na fi shi karanta Qur'ani. A ka'ida fa yanzu duk limaman ƙasar nan fa sai sun zo sun koma suna bin Sheikh Yahaya masu suka limanci fa. Suna bin shi sallah. Da ya fi su karatun Qur'ani.
Maƙiya Allah a ƙa'ida waɗannan 'yan zato ɗin duk jera su za a yi shiga ya musu kai ja su sallah a ƙa'idar hadisi.
Na'am. Ina ga Sheikh Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka ina ganin za mu iya Amin.
Yan uwa, za mu buɗe layi. Kun ji dai yadda Sheikh ya ɗauko karatu, kuma ga yadda karatun yake tafiya. Karatu ne wanda yake mai matuƙar amfani. Sannan za a buɗe layi na tambayoyi insha Allahu. Lambar da aka saba kira, ana kira iya WhatsApp ne, ita ce 070 40 89 75 08, shine 070 40 89 sai 7508. Wannan ita ce lambar da ake kira ta WhatsApp, wanda insha Allah yanzu za mu fara ɗaga waya. Kuma akwai 'yan uwa da suke kan TikTok, ba mu sani ba ko akwai masu tambaya. Insha Allah Sheikh zai yi magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, barkanka da shigowa. Sunanka da kuma inda kake kira?
Magana da Mubarak Sulaiman da Kano, Salo Gargami.
Na'am, Malam Mubarak Suleiman, barkanka da shigowa. Kana tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka.
Ya kake, a kowa da kowa, ya sauran yan
Lafiya kalau kalau insha Allah.
Assalamu alaikum.
Eh, yana jin ka Sheikh, yana jin ka.
Ina jin ka insha Allah malam.
Muna miƙa gaisuwar Allah, ni kawa da gaisuwa gurin yayin mu.
To insha Allah yana jin ka. Kana da tambaya?
Ina amsawa sosai.
Muna bugo ne kawai yi fata alkhairi.
To masha Allah.
Sannan muna ban jiya walimar da aka ja jiya.
Na'am, shekaran jiya da yake nan ko?
Shekaran jiya ba?
Na'am.
Ranar Alhamis.
Insha Allah.
Eh. Allah ƙara dakatar da mu.
To insha Allah.
Amin summa amin, amin summa amin, amin summa amin. Amin summa amin malam, muna godiya.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira?
Daga Lere Local Government, Kaduna State.
Na'am, sunanka?
Sunana Abubakar.
To na'am. Kana tare da Sheikh Imam Rashid a wannan shafi namu mai suna Muslim Umma Suleja Media Group. Kana da tambaya?
Eh, ba tambaya, idan ce Allah ya saka alkhairi, Allah ya gudu, Allah ƙara tafiya.
Amin summa amin.
To amin summa
Amin summa amin malam. Amin summa amin.
Insha Allah. To amin summa. To ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira? Na'am. Eh, a Malam Nuru, barka da shigowa. Barka dai Malam Nuru, barka da ya ijtihadi ya ibada. To Malam, kana tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka a wannan shafi namu mai albarka. To masha Allah. Sheikh yana jin.
Masha Allah, muna godiya sosai. Na ji shi maganarsa bata fito sosai ba, amma dai muna godiya sosai.
Na'am.
Masha Allah.
To amin summa amin malam. Amin summa. To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Siraj, da fatan kuna lafiya.
Na'am, barka da malam. Suna da kuma inda ake kira.
Alhamdulillah, mai magana Umar Sulaiman.
Na'am, Malam Umar, kana tare da Sheikh Imam Rashid. Ka ce Sheikh ne ya shigo.
Lallai dan kolan ku dai malam, ai ni dan kolan ku ne malam. Ga Shek yana ta tona mu munkirai asiri. Dama asirin su ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda
Barka ne malam. Sannu da ƙoƙari.
Malam kai, malam, Allah ya saka da alheri. Malam, ba gajiya, ga shekaran jiya an zazzaga mana karatu, yau ma gashi an zo ana ƙara zazzaga mana.
Insha Allah, insha Allah.
Gaskiya ai malam, muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wadata, Allah ya ƙara kuma da
Amin summa amin, muna godiya malam, muna godiya malam.
Wato malam, asirin mutanen nan munkirai ƙara tonuwa yake. Saboda su in ka duba magana suke na rashin hankali, na rashin hujja, na rashin ilimi. Mu kuma mun gode ma Allah ya azurta mu da malamai waɗanda duk abin da za su faɗi sai an ja littafi ga littafi an nuna shi duniya ta gani. Kaga ya zamto ma muke, ya zamto ce ku ke karantar da ɗaliban ku irin mu su ma a karantar da su.
Gaskiya ne wannan.
Wayansu littattafan ma ba su san su ba, in sun san su ma ba su san yadda za su karanta.
Gaskiya ne wannan.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin malam, amin summa amin.
Irin wannan tafiya ana buƙatar jajirtattu da kuma ya hanyar neman Allah ya
Gaskiya ne malam, muna godiya sosai. Sannu da ƙoƙari.
Ina maku fatan alkhairi, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya sosai malam, sannu da ƙoƙari.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, sai ka dan daga murya, sunanka da kuma inda kake kira.
Zifi Abubakar.
Na'am, Malam Nazifi, barka da shigowa. Alhamdulillah, daga ina kake kira?
Daga Libya, Sallata.
Na'am, Malam Nazifi daga Libya, ga ka tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka insha Allah.
To yayi kira. Ko da ina wa Siraji fatan alkhairi.
To muna amsa, muna amsa. Allah ya sa.
Muna amsawa, barka dai malam Nazifi Saniya, mutanen Libya.
Ƙoƙari kuma da istihari da ake yi a koda yaushe.
To masha Allah, Sheikh yana jin.
Masha Allah, masha Allah, haka muke so.
Yawaita, Allah ya biya sosai.
To amin summa.
Amin summa amin, amin summa amin. Amin summa amin, muna godiya malam, sannu da ƙoƙari.
Duk abin da za a yi mai albarka da.
Amin summa amin, amin summa.
Amin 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 amin.
To insha Allah Sheikh yana jin
Amin summa amin, amin summa amin. Muna godiya, sannu da ƙoƙari malam, sannu da ƙoƙari.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Eh, sunana Jabiru Abdu, ina kira daga nan jihar Niger, Kainji, Musa Local Government.
Na'am, gwani Malam Jabiru, barkanka da shigowa gwani.
Yawa, Malam Siraji ne mana barka da wannan lokaci, ne mana barka da wannan lokaci da Allah wanda aka samu murna ta walimar tafsiri izifi 30 daidai lafiya muka cikin ƙoyin lafiya muka cikin ƙoyin lafiya. Kuma a shek Kano Toro da ya gabatar da wannan da ilimi, ya ƙara mana ilimi da nisan kwana.
Amin summa.
Ya ƙara mana
Malam, amin summa amin, muna godiya.
Mai kyau da masu bin Allah da
Amin summa amin.
ƙara mu da mu to mun tsike sa nan.
Amin summa.
Ba shi
Amin summa amin.
nan ko suna kuka suna dariya fa sai an riga bayan an gama.
Insha Allah. Insha Allah.
Amin summa amin.
Ko da haka ni kawai da an kira mu fatan alkhairi, kuma ƙara ga shakkewar muna nan muna ta ƙara samun nasarori na ci gaba a birni da ƙauye, duk a inda ake masu hankali.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ai haka ake so, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Da bazan ya shek bazan wuta ya shek.
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yan uwa waɗanda suke kan TikTok, idan akwai wanda yake da magana zai cire kan muting ɗinsa sai ya magana, insha Allah Sheikh yana jinsa.
Yawwa, idan masu makabala kuma suna kusa da manga shi muna cikin wannan da hali ta yawa.
Na'am, to ba damuwa insha Allah. Na'am. Barka da malam, sunanka na ga kamar Malam Musa ne yake magana ko? Na'am, to Sheikh yana jin ka insha Allah, Malam Musa.
Barka dai malam, da fatan kuna lafiya.
To masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, sannun mu dai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma maganar sa bana jin abin da yake faɗa sosai, Malam Siraja.
Eh na'am, bari mu dan gyara muryar tashi. To bismillah, ci gaba da magana malam. Na'am, muna jin ka.
Wallahi muna jin daɗi sosai. Ina jin daɗi da karatu yake da ya Alƙur'ani.
Na'am.
Ina jin daɗi.
To masha Allah.
Malamin kwarkwata da asibitin da yaro wannan ɗalibin na Dr. Jaki wannan ba mutanen kuma ba wannan.
Eh gaskiya, to ai dama shi addini dole ne idan za a yi mu'amala da kowane ɗan adam za ka ga yana da kalar ɗabi'arsa shi ma. To saboda haka dole sai dai a dinga duba wanda ya dace, abinda mutum ya faɗa na gaskiya sai a ɗauka aiki da shi insha Allah.
Gaskiya ne wannan.
To masha Allah.
Da yake maganarsa ta ɗan yi ƙasa ne, ba na ji sosai maganar.
Eh, kamar ko ya sa wani abu ne. Wanda yake da magana sai ya ƙara, sai ya buɗe magana insha Allah.
Na gane.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa Malam Haruna, minti ɗaya, bari mu amsa wannan. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira. Na'am, Malam Kamal Yahaya, barkanka da shigowa. Na'am, minti ɗaya, bari in baka dama yadda Shek zai ji ka. Na'am. Yawwa, to yi magana da kyau insha Allah.
Da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah.
Lafiya kalau kalau insha Allah malam.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh, barka da warhaka.
Barka dai Malam Kamal, ya gari, ya al'amura, ya jama'a?
Alhamdulillah Imam, ya koma da jama'a, ya taro ya tashi?
Lafiya kalau kalau insha Allah Malam Kamal, taro ya tashi lafiya wallahi.
Masha Allah, ai mun kalli komai, mun saurara komai, mun ji daɗi gaskiya komai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, haka muke so, haka muke so. Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa a mizani.
Amin, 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 amin Malam Kamal.
Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a
Amin Malam Kamal, amin Malam Kamal, ina godiya sosai.
Lafiya mu ɗaya ba.
Masha Allah Malam Kamal, na gode sosai. Na gode sosai.
To masha Allah, insha Yawa, Malam Haruna, bismillah, yi magana.
Masha Allah, sannu mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yaushe, barka da dare, sannu da ƙoƙari. Gaisuwa ta musamman.
Na'am. Shek, kana jin sa?
A'a, ba na jin sa sosai gaskiya.
Na'am. Na'am, yi magana Malam Haruna.
Barka da Malam Sura da kai isar mun zuwa ga shehi.
To malam, akwai dan uwa Malam Haruna daga insha Allah daga Adamawa, shi ma yana ma fatan alkhairi kuma yana jinjina insha Allah.
Na'am, to alhamdulillah, ina godiya Malam Haruna, da fatan mutanen Adamawa suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau ya shehi, jihar Yobe an ɗan samu kuskure.
Okay, Yobe, Yobe ne ko Yobe ne? Gaskiya ne.
To garin Yobe, Potiskum ko Damaturu ko Yusufari Jakusko?
Ka taɓa zuwa garinmu ne? Ka fara da Potiskum.
Na? Na?
Na ce ka fara da Potiskum, ko ka taɓa zuwa garin namu ne?
A zuwa kai sosai mako Potiskum, ni kusan ɗan Potiskum ne. Tunda na zauna sosai a garin.
Ok, to masha Allah. Muna godiya to shi.
To masha Allah, muna godiya sosai malam.
Allah ya taimaka, insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Eh, wanda zai magana a nan sai ya cire muting ɗinsa a kai, wanda kuma za a ɗauko shi insha Allah sai a ɗauko shi, duk da muna da 'yan mintuna kaɗan insha Allah.
Na.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Barka dai ɗan uwa.
Shi Ghana.
Na'am.
Da barka dai malam, da fatan kana lafiya.
Ana ji na kuwa?
Ana jin ka malam, ana jin ka.
Yawwa, na lalle muna jin daɗi yadda Sheik yake zan su Farfesan Zato da su Shehin Kwankwata. Ya kamata taɓo ɗan iskan na wanda ya fatawar cin an dai san na ji kwanukan na ya fito ya janye kalaman shi kuma ya ƙara tafka wata abun gana. Ya kamata shi ma sa shi cikin sussukan nan.
Gaskiya ne.
Na'am.
Farfesan Zato.
Eh, wannan ai an gama da shi tun lokacin da ya ce ya halasta a ci naman mutum, wannan an gama da shi tun wancan satin.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Wannan abu ta kan shi.
Faɗi haidar hadisi kamata ya yi Farfesan Zato shi zai tsaya bayan shi ya sallah, wannan haka ne gaskiya.
Gaskiya ne wannan sosai ma kuwa.
Kare ne kawai ya karanta.
Eh, ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa.
Bai karanta kwata-kwata shi ne Farfesan Falatakar buhun da ke.
Kwarai da gaske, gaskiya ne.
Muna jin daɗin wannan suka da ake yi gaskiya.
To masha Allah. Muna godiya insha Allah saboda yanayin na lokaci insha Allah.
Gaskiya ne malam, ina godiya sosai, Allah ya bada lada, na gode sosai. Na gode, sannu da ƙoƙari.
Allah Ya na'am. Dan uwa, barkanka da shigowa, sunanka da kuma inda kake kira. Na'am, Malam Imran Umar, barkanka da shigowa, kana tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka. Insha Allah Sheikh yana jinka.
Malam Imran Umar daga Kano. Barka ne Malam Imran, da fatan mun wani lafiya, ya ƙoƙari a kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ya iyali, ya gajiyar ta?
Lafiya kalau kalau insha Allah, ba gajiya Malam Imran.
Sannan ku da ƙoƙari.
Masha Allah, to sannun mu dai, sannun mu dai, muna godiya Malam Imran, sannan da shigowa. Na gode sosai, na gode, a gaida malam. Na gode, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari.
Na'am.
Masha Allah.
Sannu da ƙoƙari Malam Imran, muna godiya insha Allah.
Muna godiya, a gaishe da malam, a gaida mutanen gida.
Akwai ƴan uwa a ƙasa waɗanda suke ƙoƙari. To amin summa amin, amin summa amin.
Amin summa amin, amin summa amin.
Yawa Malam Mustapha ko kuma Malam Nasir, wanda yake da magana sai ya buɗe kan mute ɗinsa sai ya magana insha Allah. Muna da mintuna 2 wanda lokaci ya riga ya ja, awa 1 ya kamata mu tsaya, ga har awa 1 da 20 da wani abu. ‘Yan uwa na kan TikTok nake magana, idan da mai magana ya buɗe kan mute ɗinsa insha Allah ya yi magana. Na ga ‘yan uwana a ƙasa akwai su Prof. Eh, Sheikh, ga akwai Prof a nan ƙasa yana ma fatan alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Prof, ina godiya, sanin da ƙoƙari, ina amsa.
Eh, barka dai Malam Haruna, barkanka da shigowa kai ma. Alhamdulillah. Gaskiya ne Malam Haruna, ga Sheikh yana jin ka insha Allah.
Barka ne Malam Haruna, sannu da shigowa, sannu da shigowa, muna godiya sosai.
Ban aljihu a jijjiga makiya Allah.
Gaskiya ne insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, amin summa.
Amin summa amin. Muna godiya sosai, sannu da ƙoƙari Malam Haruna, sannu da ƙoƙari.
Na'am, insha Allah. Akwai su Prof a nan ƙasa, akwai 'yan uwa waɗanda su suna saurara daga TikTok ne kai tsaye, kuma suna fatan alkhairi, suna ta jinjina da wannan ƙoƙari da ake ta yi. 'Yan uwa da suke sauraron mu kai tsaye ta Facebook, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda aka saba, a ci gaba da bibiyar wannan shafi, zai ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka da ake kawowa a daidai wannan lokaci da misalin kowace rana ta Asabar insha Allahu. Duk da yadda Sheikh ya gaji da kuma abubuwa da ake ta gabatarwa, to ba gajiya ba, gashi dai Sheikh ya shigo domin ya gabatar da wannan karatu. Muna godiya Sheikh, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Ina ga Sheikh a ɗauki minti ɗaya biyu a ƙarƙare mana karatun gaba ɗaya insha Allahu, sai a yi ban kwana zuwa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati na gaba.
Na'am, to masha Allah, muna wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Saboda haka 'yan uwa, muna godiya da haɗin kai da aka bayar a kowane gurare a garuruwa daban-daban, aka yi walima, aka nuna wato kishi da ci gaban da Alƙur'ani yake yi, da kuma yadda al'umma suka zage dantse wajen ciyar da wannan da'awa gaba. Musamman 'yan midiya, muna jinjina wa 'yan midiya ƙwarai da gaske Malam Sirat. Masu shafuka, 'yan uwa suna nan da shafuka masu yawa a TikTok, suna nan da shafuka masu yawa a Facebook, 'yan uwa suna nan da group group na WhatsApp, suna da shafuka a Instagram, suna nan suna da shafi, wato suna da channel channel a YouTube, suna ta yaɗa karatun Alƙur'ani. Duk inda aka yi wa'azi za su duba wata gaba mai muhimmanci su yanka su ɗora jama'ar duniya su saurara. Wannan abu babban abun alkhairi ne 'yan uwa. Wallahi summa talla, wannan yana cikin wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Wannan lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Ana yin abubuwa da yawa da sako yake kaiwa nisan da ba a tunani. Saboda haka 'yan uwa, Allah ya saka da alkhairi, muna kowa fatan alkhairi. Su kuma munkirai su kwantar da hankalinsu su gama taron su, muna nan zuwa kansu, za mu biyo su sala sala insha Allah. In kuma sun amsa mana tambayoyin mu za mu ji. In kuma sun gudu ba su amsa tambayoyin ba, wannan ma kuma za mu ji, kuma kowanne muna da abin faɗa insha Allah. Saboda haka muna kowa fatan alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, masu sauraro da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ‘yan uwa, Allah ya ƙara Sheikh, Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da aka ba mu da wannan lokaci. Sannan kuma muna fatan Allah ya ƙara lafiya da arziki, Allah ya ƙara buɗi da wadata. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba nanatawa, duk waɗanda suka zo daga baya to ya halasta ko kuma ya wajaba akan su so domin su koma daga farkon wannan shirin su saurari irin romo da garaɓasar da Sheikh ya zo ya shimfiɗa mana a wannan gida namu mai albarka. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu mai albarka, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye makamantan haka da abin da ma ba ku tsammani insha Allah. Kamar yadda muka sha gaya muku cewar akwai shirye-shirye da muka tanada waɗanda za mu zo mu ci gaba da koyar da 'yan uwa abin da ya shafi ibadat da kuma kai har kasuwanci ma insha Allahu. Za mu ci gaba da kawo 'yan kasuwa da za su zo su dinga koya mana kasuwanci a wannan gida, saboda ba za a bar mu ba a baya ba. Ana bikin magaji, za a yi na magajiya insha Allahu. Kamar yadda kuke kallon mu da sauraron mu, mu a kullum babban fatan mu shine a gudu tare a tsira tare. Shi yasa ma aka yi wa wannan gida da title Muslim Umma, al'ummar musulmai duk inda suke a faɗin duniya, wannan gida nasu ne. Sannan kuma zai ƙoƙarin kawo musu abin da zai zama musu amfani duniyarsu da lahirarsu, domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi, waɗanda suke ƙara jinjinawa da waɗanda suke fatan alkhairi da waɗanda suke ƙoƙarin kira ba su samu dama ba. Kowa muna godiya da irin ƙoƙarin da ake da masu zuwa su saurara. Muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da wadata, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya, ya ƙara mana ci gaba a cikin rayuwarmu, sannan kuma ya yi mana dukkan damuwa. Waɗanda suke fama da fitintunu a cikin garuruwansu, muna fatan Allah subhanahu wataala ya yaye mana da mu da su baki ɗaya. Mu da muke cikin kwanciyar hankali, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana nutsuwa, ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali insha Allahu. Sai Allah subhanahu wataala ya kai mu sati mai zuwa, za ku ji mu da ɗauke da wani sabon shirin kuma tare da Sheikh insha Allahu, kamar yadda muka saba. Kuma ‘yan uwa, akwai shirinmu da muka saba gabatarwa a duk ranar Litinin Saboda haka insha Allah ranar Litinin, ranar Lahadi, insha Allah Lahadin nan mai zuwa za mu kawo muku shi cikin taimakon Allah, kuma muna fatan Sheikh zai shigo domin ya gabatar da wannan shiri mai albarka kamar yadda aka saba gabatar da shi. Saboda haka insha Allah za mu rufe da addu'a insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah subhanahu wataala ya ƙara taimako, ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu na faɗin duniya, Allah ya samu.